والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mun sanar da cewa akwai gagarumar lakca da za mu gabatar a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Taqwa. Kuma alhamdulillah lokacin yayi, kuma yanzu insha Allahu za mu gabatar da wannan lakca. A yau muna, ina jin 7 ne ko? 7 a ko 8 ne, 8 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1445, wanda shine daidai da 24, 24 ne ko? 24 ko 23? 24 ga watan 10, 2023 miladiya. Wanda in na? 23 ne ko? To, 23 ga watan 10, 2023 miladiya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, akwai gagarumar lakca da za mu gabatar wacce take mai taken wato aibata manzo sallallahu alaihi wasallama ga cikin littattafan ɗariƙa ta Tijjaniya, wanda insha Allah muna da manya-manyan malamai waɗanda Allah ya sa suka ziyarce mu daga wurare daban-daban, sai muka ga cewa babban gudunmawar da za mu yi muku mutanen Kano, mu gabatar muku da waɗannan malamai don su gabatar da wannan lakca. Idan da ‘yan uwa in ba su manta ba, wannan lakcoci sun gabata a baya, kusan mun yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, wanda muka sa musu taken "Tamu ba irin tasu bace". Sannan kuma a ƙarƙashin "Tamu ba irin tasu bace", muka ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wato abin da muke so mu fito da shi, idan su sun yi lakca, sun yi ƙage, sun yi sharri, sun yi zage-zage, to bai kamata mutum ya shiga masallaci, ɗakin Allah, ya yi zage-zage, ya yi ƙage, ya yi sharri ga al'umma ba. Wannan duk bai dace ba. In dai ka shigo ɗakin Allah, abin da ake so ka yi, ko kai faɗakarwa ko kai wa'azi, duk abin da yake na alkhairi ne shi ya kamata ka yi. Shi yasa muke so mu nusar da al'umma, mu gaya mana cewa yana daga cikin wazifa ta masallaci shine gabatar da abubuwan da suka tabbata, suka dace da shari'ar musulunci. Abubuwan da za mu faɗa a cikin lakcocin nan, kamar yadda muka ce takenmu shine wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada ƙiyayyarku da wasu mutane ta ja ku, ta fizge ku, ku yi musu adalci. Duk inda adalci yake, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. To wannan shine da babban abin da muke ƙoƙarin mu nusar da al'umma kuma mu gaya wa mutane. Sannan bayan haka mu yi ƙoƙari mu fito da wasu abubuwa waɗanda a yanzu kowa da yake rayuwa a wannan lokacin zai ga irin waɗannan abubuwan sun cika a kunnensa, sun cika a idanunsa, yana ganin yanda abubuwa na addinin musulunci aka mai da su, mutum ya yi abin da ya ga dama a addinin musulunci. Bayan addinin nan yana da inda ake ɗaukan masdari da ake ɗaukan wannan addini a wajensa, shine Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin fahimtar magabata na ƙwarai. To kaga akan haka sai muka ga cewa duk abin da muka ga wanda yake ba na adalci ba ne, ko kuma wanda muka ga ya saba wa shari'a, Wajibi ne a kanmu mu fito mu faɗakar da al'umma, mu gaya wa al'umma cewa wannan abun fa ya saba wa shari'a, wannan abun bai dace ba, ga abin da yake daidai. Idan ka faɗi abin da yake ba daidai ba, kuma wajibi ka fito ka faɗi abin da yake daidai. Shi yasa wannan tafiya, kamar yadda muka sani, muna yin ta ne a ƙarƙashin sautin tauhidi, wato muryar tauhidi, wanda ƙoƙarinmu shine mutane su fahimci makasad na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato makasad na halitta da Allah subhanahu wa ta'ala yi, kamar da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duk wannan yana daga cikin abin da muke so mu faɗa wa mutane. Shi yasa yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, akwai Malam Ɗanlami Ibn Kathir wanda ya zo, na'am, wanda ya zo daga garin Zaria, insha Allahu zai gabatar mana da karatu na farko, wanda daga bisani kuma akwai Sheikh Bashir Argungun, wanda ya zo kuma tun daga Sokoto, tun daga Kebbi ya gangaro, ya yi takanas ta Kano ya zo. Kaga alhamdulillahi muna da manya-manyan malamai waɗanda za su gabatar mana da wannan lakca, kuma insha Allahu duk abin da za su gabatar za su tabbatar mana da hujja da dalilai na ayoyi na hadisai wanda suka tabbata akan wannan. Insha Allahu za ku ji daga gare su. Za mu fara daga Malam Ibn Kathir, bi iznillahi ta'ala zai gabatar mana da lakca. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya kawo mu wannan masallaci na Masjidu Taqwa a wannan babban birni na garin Kano, a wannan masallaci tare da manya-manyan malamanmu da muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma rayuwarsa albarka. A farko an fara da ni ne, ɗaya daga cikin ƙaramin ɗalibinsu wanda zai zo ya yi wa malamansa sharan fage su su zo su gabatar da karatun, wadda muna tare da manya-manyan malamanmu, ga ainihin Malam Kake su Ramadan hafizahullahu ta'ala, wadda shi ne wanda ya gabatar, wadda yana daga cikin malamai waɗanda muke amfana da su a kullum a karatuka da suke a midiya da sauran yada ilimi da suke a wannan kafofi na yada bayanai na zamani. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu wanda ya taso tun daga Kebbi, Malam Bashir Umar Argungu. Wato yana daga cikin malaman da a gaskiya nakan faɗi wata magana, malam ya haƙuri zan ƙara faɗi a yanzu, cewa dukka galibi waɗanda suke karatu a midiya da waɗanda suke raddodi ga ainihin bida'a, ban san wanda yake da tamakkuni wanda kafan shi ya zauna a karatu da kuma sanin ita kanta ɗariƙa ba kama ainihin Malam Bashir hafizahullahu ta'ala. Wannan ina faɗi ne wallahu ala ma aqulu shahid. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin ƙara mashi lafiya da ikhlasu ya kuma tsare mana shi. Akwai babban malaminmu Malam Sani Rabiu Alkanawi, likitan mahaukata, yana ba su magani suna zagin shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mashi lafiya. Wato kowa yana ganin irin gudunmawa da irin natsuwa da kuma yanda yake bibiyan al'amari daki-daki da kuma yanda yake ainihin ba suna gudunmawa. Babu dare babu rana, a rana sai kaga ya iya ba da darasi kusan sau huɗu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin ƙara kiyaye mana shi ya ƙara mashi lafiya.
Sauran manyan malamanmu da muke amfana da su a wannan gari na Kano, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ƙara wa rayuwarsa albarka. Wanda akwai ɗaya daga cikin malamanmu wanda yana daga cikin afrad na wannan ainihin al'umma da muke da su a nan garin Kano, wanda yana daga cikin malaman da idan na kalle su sai na ji ƙimar Kano ta ƙara a ainihin zuciyata, shine babban malami Alhafiz Almuhaddith Malam Alqasim Umar Jibril Hotoro. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mana shi. Wato malami ne wanda gaskiya a cikin wannan zamanin samun irin shi abu ne mai wahala, kuma a kowane zamani zaka ga suna daga cikin ainihin mutane wanda Allah Maɗaukakin sarki yakan karanta su a cikin al'umma. To shi yasa inda a ce za a yi wa ilimi adalci, malami ne da yake da buƙatan a bashi ainihin gudunmawa ta hanyar bashi ainihin gudunmawa ta karantarwa da rubuce-rubuce da yi wa addini hidima. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi lafiya. Abinda ni iya zan faɗa, wasu magana ne zan yi shimfiɗa da su dangane da abin da ainihin malamai suka faɗakar game da mu ƙananan almajirai yayin da muka tsinci kanmu a gaban malamanmu. Shin ya kamata mai magana ko bai kamata mai magana ba? Akwai wata magana ta al'imamu Yahya ɗan Ma'in, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, wadda kowa ya san wane ne al'imamu Yahya bin Ma'in, wadda yana daga cikin malamai waɗanda sun rayu tare da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal Abu Abdullahi Shaibani rahimahullahu ta'ala. Wadda wannan maganan al'imamu Sakhawi ya kawo ta a cikin littafin Fathul Mughith, wadda sharhi na littafin Alfiya ta al'imamu al-Hafiz al-Iraqi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masu. Wadda al'imamu Yahya bin Ma'in yake cewa: inna alladhi yuhaddithu bil balda wa biha man huwa aula minhu bit tahdith ahmaq. Yake cewa duk wanda yake ba da ainihin hadisi a daidai lokacin akwai wanda ya fi shi sanin ilimin hadisi a wannan garin, amma sai zauna yana karantar da hadisi, ya ce to wannan wawa ne. Wannan yana daga cikin abin da ainihin al'imam Yahya ɗan Ma'in yake faɗi. Wadda wannan maganan al'imam al-Khatib al-Baghdadi ya kawo shi a cikin littafin shi Aljami'u li akhlaqir rawi wa adabi sami'. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Wadda wannan yana nuna mana cewa a duk sanda aka samu ɗalibi sai kasance akwai ainihin malaman shi waɗanda suke da ilimi da gabatuwa kan abu, to ba shi ya cancanta ya magana akan wannan abun ba. Ina fatan mun fahimta. Akwai magana ta ainihin Samura bin Jundub, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ƙara mashi yadda, lokacin da ya zo yana magana akan Abdullahi ɗan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yadda, yake cewa: laqad kuntu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghulaman ahfaza minhu. Yake cewa ahfaza anhu, yake cewa na kasance ainihin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kasance ainihin ahfazu minhu, na ma fi ainihin Ibnu Abbasin yawan ainihin hadda, na fi shi ainihin kiyaye ainihin hadda. Yace wa ma yamna'uni min alqawli, ya ce babu abin da yake hana ni magana na karantar da abin da na haddace na hadisi, illa anna hahuna rijalan hum asannu minni, face ada akwai ainihin wasu mazaje waɗanda suka fi ni shekaru. Saboda haka tunda sun fi ni shekaru daga batuwa, to abin da ya kamata sai na ba su ainihin fagen. Al'imamu Ibrahim da al'imamu Sha'abi sun kasance idan ainihin suka haɗu, al'imamu ainihin Ibrahim baya ainihin magana saboda girmama al'imamu Sha'abi. Wada wannan al'imamu al-Hafizu Sakhawi ya kawo a cikin littafin Fathul Mughith. Al'imamu Sufyanu Thauri, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin gafarta mashi, wata rana ya faɗi ga Sufyanu bin Uyayna, yake ce mashi: malaka la tuhaddith, yake cewa me yasa baka ainihin malaka la tuhaddithu, me yasa baka ainihin ba da hadisi, baka karantar da hadisi? Sai yake cewa ama wa anta hayyun fala, ya ce amma, ya ce wa anta hayyun fala, ya ce amma kai kana raye ni in ba da hadisi, ya ce wannan har abada ba zai taɓa kasancewa ba. Ina fata mun fahimta. Wada wannan misalai ne dangane da irin waɗannan abubuwan. Abdullahi bin Umar al'umari radiyallahu an ya kasance idan aka ainihin tambaye shi dangane da ainihin wani abu, Sai ya ce amma Abu Uthman yana raye, ya ce ba zai na ba da ainihin wannan fatawan ba. Wadda wannan yana nuni akan yanda ainihin malamai suke dangane da ma'amalantar irin waɗannan abubuwa. Akwai al'imamu Al-Hassan bin Ali Al-Khallal, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, yana ba da labari cewa wata rana suna wurin ainihin al'imamu Mu'tamir bin Sulaiman. A lokacin al'imamu Mu'tamir bin Sulaiman yana ainihin ba da hadithi. A wannan lokacin sai al'imamu Abdullahi bin Mubarak sai ya ainihin fuskanto, sai ya gabato. A lokacin sai al'imamu Mu'tamir sai yanke ainihin ba da hadithin da yake yi, sai daina ba da hadithi, ya tsaya cak. Sai aka ce da shi, ci gaba da ba mu hadithi mana. Sai yake cewa inna la natakallamu inda kubara'ina, mu mun kasance ba ma magana a yayin da ya kasance ga manyan mu a gurin. Ina fatan mun fahimta. Wada wannan yana nuna ladabi da kuma yanda ainihin malaman salaf tarbiyyan ainihin da suke ainihin gudana a kai. Waɗannan maganganun shi yasa Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi Nuzhatun Nazar, sharhi na littafin Nukhbatul Fikr, da ya zo a duba da irin waɗannan maganganun da malamai suka ringa yi, sai yake ainihin ba da shawara ga ɗaliban ainihin ilimin cewa wala yuhaddithu bi baladin fihi man huwa aula minhu bal yurshidu ilayhi. Yake cewa bai kamata ɗaliban ainihin ilimi ba ya ainihin ba da hadithi a garin da akwai wanda ya fi shi cancanta ya ba da hadithi, sai dai abin da ya kamata ya ishara zuwa gare shi cewa a je a koya hadithi zuwa gare shi. Ina fatan mun fahimta. Wannan yana daga cikin tarbiyyan da malamai magabata ainihin suka kafa wannan ainihin al'umma a kai. Wada wannan dalilin ya sa muka ce tunda akwai malamai mazaje, to bai kamata ainihin mai magana ba. Ina fatan mun fahimta. Wannan ainihin matsalan sai dai mu bar masu su zo ainihin su bayani akan hakikanin maganganun Shehu Ibrahim da kuma inda ya ringa maganganu na rashin ladabi da rashin tarbiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu da zan yi magana akai a gurguje saboda yanayin ainihin lokaci shine, galibi idan aka zo ana ainihin magana irin wannan ko aka sa muhadara irin wannan, mutane sukan ce me hikiman ainihin sanya muhadara irin wannan ko kuma tono maganganu na mutane irin wannan akan irin wannan qadiyyar? Wato hikiman shine abin da malaman ainihin musulunci suka yi tun a farkon lokaci, yayin da ya kasance wasu sun fara bayyana da ƙarya da kuma ƙirƙiro abin da ba sha asalin ainihin addini, suka ringa tusa shi domin ainihin su ɓatar da al'umma, domin su sanya al'umma akan wani tafarki wanda ya saba tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka duba, an yaudara mutane a wannan ƙasan da cewa akwai wasu mutane waɗanda suke jikoki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, san su ƙaunar annabi ne, asali ma ba za ka ƙaunaci annabi ba sai ka ƙaunace su. Su waɗannan mutanen an mai da su tamkar ma su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhali kuwa waɗannan mutanen suna daga cikin mutanen da suka ainihin ringa kitsa, suka ringa birna wasu abubuwa waɗanda sun saba wa karantarwa musulunci. Sannan hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk matsayinsa da darajarsa ba su ainihin rage mashi ainihin komai a hakika ba, sai dai sun yi amfani da annabi sallallahu alaihi wasallam, sun laɓe a bayansa, sun zo ainihin sun ta tallan annabi sallallahu alaihi wasallam a bayyana ga ainihin waɗanda ba san su ba, amma kuma a ɓoye sun ainihin soke darajar annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, sun ba malamansu da shehunansu. To wannan shi ya bayu yasa ake so a haskaka wa al'ummar musulmai su gane cewa waɗannan mutanen wallahi sun wa musulunci barna, barna wacce take mai yawa, kuma har duniya ainihin ta naɗe barnan da suka ainihin dasa ba za a daina girbar shi ba. Wannan ainihin aikin na ƙoƙarin faɗakar da al'umma akan ainihin ɓata na wasu mutane da maganganunsu, tuntuni magabata sun ɗau wannan hanyar jama'a. Wanda shi yasa zan ɗan karanto mana wasu maganganu na magabata don a gane cewa wannan hanyar da abin da ake yana daga cikin nasiha ga addini, yana daga cikin ba da kariya ga addini, yana daga cikin da'awa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, yana daga cikin taimakon ainihin addini, musamman a irin wannan lokaci da za mu ji cewa tun ana yi a ɓoye a yanzu ana bayyana ainihin ɓarnan ƙarara. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai babban malami a Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman bin Hassan, yana da ainihin risala mai suna Uyunur Rasail a mujallar na biyu a shafi na 591.
Yana faɗin wata magana da yake cewa fa innar rajula idha khifa an yaftatina bihi al-juhal wa man la tamyiza indahum fi naqdi aqwali rijal fa hina idhin yata'awwalu al-i'lanu bil inkari wad da'wa ila Allah fi sirri wal jihar. Yake cewa fa innar rajula, ya ce domin lallai mutum, idha khifa an yaftatina bihi al-juhal, idan aka ji ainihin tsoron jahilai su fitina da shi, za su iya fitinuwa da shi, to a wannan lokacin ya wajaba da kuma waɗanda ba za su iya tantance daidai da kuskure ba, waɗanda ba sa karanta littafan shehunan nan, ba sa karanta maganganun shehunan nan, balle su gane abin da yake ciki. To a wannan lokacin malam yake cewa wajibi ne akan dukkan wanda ya sani, wanda yake da ilimi, ya zo ainihin ya bayyana, ya kira mutane zuwa ga tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, ya bayyana wa mutane barna wanda yake cikin waɗannan ainihin littafan. Wannan shine abin da ainihin malam yake faɗi a maganan shi mai tsawo da ya ringa yi a cikin wannan littafi nashi. Akwai ainihin magana al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, wanda yayi wannan maganan nashi a cikin Kitabul Ilal, wanda yana faɗin wata magana mai mahimmanci ƙwarai da gaske akan magana akan mutane da kuma naƙadin abin da suka zo da shi na ɓata da kuma naƙadin abin da suke tusawa addinin Allah Maɗaukakin sarki a ciki, cewa wajibi ne a ainihin yaƙi da wannan abin, sannan a faɗakar da jama'a, sannan kuma a nuna wa mutane illan maganansu da kuma haɗarin ainihin aƙidansu. Har yake cewa wasu sun yi ƙoƙarin su aibanta malaman hadisi akan haka, wada wannan tuntuna magabata suna wannan aikin. Al-Imamu Tirmidhi yake cewa wa qad aba ba'd man la yafhamu ala ahli al-hadisi al-kalama fi rijali. Yace wa qad wajadna ghayra wahidin min al-a'imma min at-tabi'in qad takallamu fi rijali. Yace minhum al-Hasan al-Basri wa Tawus qad takallama fi Ma'bad al-Juhani. Al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala yake cewa wa qad aba ba'd man la yafhamu ala ahli al-hadith al-kalama fi rijal. Yace an samu wasu ainihin mutane wanda ainihin ba su ainihin fahimta, ba su da fahimtar addini, ba su da fahimtar ya lamarin addinin nan yake, sun ta aibanta ainihin malaman ainihin hadithi akan magana da suke akan wasu ainihin mutane. Sun ta aibanta su, me yasa za a zo ana magana akan waɗannan mutanen? Ai sun riga sun mutu, ai bai kamata ana tonowa ba, ai musulmi a haɗa kai, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ina fatan mun fahimta. Sai al-Imamu Tirmidhi yake cewa wa qad wajadna ghayra wahidin min al-a'imma min at-tabi'in qad takallamu fi rijal. Yace haƙiƙa mun samu ba ma ɗaya ba daga cikin ainihin malamai, limamai, jagorori na addini tun daga tabi'ai sun yi maganganu akan ainihin wasu mazaje da suke ganin sun zo da ɓata, da suke ganin sun zo da abin da za su rusa wannan addini. Daga cikinsu akwai al'imamu al-Hassan bin Abil Hassan, wanda aka fi sani da al'imamu al-Hassan al-Basri. Yana daga cikin mutanen da suka yi magana akan wasu mazaje domin ainihin su nasiha ga ainihin al'ummar musulmi, domin kada a batar da al'ummar musulmi, domin kada a lalata masa aƙidarsu. Ya ce daga ciki akwai al'imamu Tawus, sun yi magana akan wani mutum wanda yake yana da illa ga addini mai suna Ma'badun Juhani, sun yi magana akan shi. Malayin ce wata kallama Sa'idu bin Jubairin fi Talq bin Habibin. Ya ce al'imamu Sa'idu bin Jubairin shi ma ya yi magana akan Talq bin Habibin, wanda ya yi magana akan shi ya tsoratar da al'umma game da shi, saboda yana ganin cewa yana ɗauke da ainihin wata illa. Ya ce sannan haka nan al'imam Ibrahimun Nakha'i da al'imamu Amir bin Shirahil, wanda aka fi sani da al'imamu Sha'bi, duk sun yi magana akan Al-Harith Al'a'war. Sai al'imamu Tirmidhi a can gaba sai yake cewa wa inna ma hamalahum ala dhalika indana wallahu a'lam an-nasihatu lil muslimina. Al'imamu Tirmidhi yake cewa abin da ya ɗauke su suka yi haka ba don komai suka yi haka ba sai dai nasiha ga musulmai. Saboda haka dukkan abin da za a zo a faɗi, abin da ya jawo za a yi wannan maganar nasiha ga ainihin al'ummar musulmai, domin su gane ainihin tafarkin gaskiya, su gane inda ya kamata abu, su gane kuma waɗannan mutanen wallahi ba mutanen ainihin ƙwarai ba ne, mutane ne waɗanda suka gurɓata ainihin addini. Wannan shine abin da al'imamu Tirmidhi yake cewa la nadhunnu lahum annahum aradu ta'na 'ala an-nasi aw al-ghiba. Yace ba ma ainihin zaton cewa waɗannan malaman sun yi magana akan waɗannan mutanen ne domin ainihin su suka kawai akan su don su more, ko kuma ainihin ya zamanto sun yi ghiba, ba don haka ba ne, sai ne domin nasiha ga ainihin addini, Domin su faɗakar da ainihin mutane wannan shine zaman da ake jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Akwai wata magana ta al-Imam al-Marwazi, zan ɗan kawo su guda biyu insha Allahu ta'ala kafin ainihin na dakata. Al-Imam al-Marwazi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, wada wannan magana al-Imam Ibn Abi Ya'la al-Farra ya kawo a cikin Tabaqatul Hanabila a mujallar na 3 a shafi na ainihin 400. Yake cewa wata rana qultu li Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal, yace nace ga Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal, sai yake ce mashi kana ganin cewa mutum ya shagalta da ainihin azumi, ya shagalta da yin sallah, amma ya yi shiru game da magana akan ainihin ma'abota bida'a da barna, kana ganin cewa wanne ainihin ya fi dacewa? Ka kama kanka ka ci gaba da ainihin sallah, ka ci gaba da ainihin azumi, amma sai ka kama ainihin kanka daga ainihin magana daga ainihin ma'abota ainihin barna. Sai Imam Ahmad dan Hanbal sai ainihin ɗaura fuskan shi, ran shi ya ɓaci, ya ɗaura fuskan shi, sai yake cewa idza huwa sama wa salla wa i'tazala an-nas alaysa inna ma huwa li nafsi? Yace idan mutum ya tashi ya sallan dare, ya zauna ainihin yayi azumi, sannan ya bar mutane ya ci gaba da ibada, shin wannan amfanin ba iyakan shi zai tsaya ba? Sai yake cewa bala, tabbas haka ne. Sai yake cewa fa'iza takallama kana lahu wa li ghairihi. Yace amma idan kuwa yayi magana ya faɗakar akan ainihin ɓarnan wannan da yake ganin maɓarnaci ne, to wannan zai taimaki kanshi saboda yana da lada, sannan zai taimaki al'umma musulmi kada su faɗa komar wannan maɓarnacin. Sai al'imam Ahmad dan Hanbal sai yake cewa ya takallamu afdal, yayi magana kan wannan maɓarnacin, ya magana kan waɗannan 'yan bida'an shi ya falala. Ina fatan mun fahimta. Kun ji wannan shine a gurin ainihin malamai, Allah maɗaukakin sarki ya ainihin gafarta masu. Akwai al'imam Muhammad As-Sabbaq Al-Jurjani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, wanda wannan shi ma al'imam Ibn Abi Ya'la ya kawo shi a cikin Tabaqatul Hanabila a mujallar na 2 a shafi na 278, yake cewa wata rana nake cewa Imam Ahmad dan Hanbal, yake cewa inni la yashtaddu alayya an aqula fulanun da'ifun fulanun kadhabun. Yake cewa lallai abin ni yana min tsanani a zuciya, na zo na ce wane makaryaci ne, wane ainihin da'ifi ne, wane mabarnaci ne, wane ya ci amanan addini. Sai ainihin Imam Ahmad dan Hanbal, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, ya ce idza sakatta anta wa sakattu ana famata ya'rifu al-jahilu as-sahiha min as-saqim. Yake cewa idan ainihin kai shiru ka ki bayyanawa, ni dai shiru ban bayyana ba, yaushe jahili wanda ainihin bai sani ba zai iya gane abin da yake ingantacce da abin da yake ba ingantacce ba. Da yawan mutane suna bin waɗannan shehuna akan cewa da gaske suna ganin su kamar suna da wani daraja a musulunci, wanda kuma idan ka ɗauko su zaka ga ko darajar slippers ba su ainihin wuce ba. Ina fatan mun fahimta, ba su da wani kima wanda zaka ce ga sunan suna da shi a cikin addinin musulunci. Me yasa muka faɗa haka? Saboda fitinan da suka kawo ma addini, wallahi in ma suna da alheri, na rantse da Allah fitintunin da suka kawo ma addini ya ninka alherinsu. Ina fatan mun fahimta, ba su da wani kima a cikin addini. Abin da yake wajibi shine a faɗakar a kansu, a bayyana wa mutane ɓarnansu, don kada masu tasowa su ruɗu da su su sha ko wasu mutane ne masu kima a cikin addini. Wannan shine abin da yake aikin ainihin malamai. Barin kawo magana al-Imamu Abu Ja'far al-Hadza sai na tsaya a kai. Wata rana al-Imamu Abu Ja'far al-Hadza yake faɗi ga ainihin Sufyanu bin Uyayna, Allah maɗaukakin sarki ya ainihin gafarta mashi, wanda lokacin ya zo yana magana akan wani mutumi ne da ake kira Ibrahimu bin Abi Yahya. Da ya zo yana magana akan shi yake cewa inna hadha yatakallamu fil qadar. Yace kaga Ibrahimu bin Abi Yahya, wannan mutumin yana magana game da mas'alan kaddara. A fahimta ko? Yana da ainihin aƙida ta ƙadariyanci. Sai ainihin al-Imamu Sufyanu bin Uyayna sai yake cewa arifun nasa bid'atahu wasalu rabbakumul afiya. Yace ku ainihin bayyana wa mutane bid'arsa, ku roƙi ainihin ubangijin ku ainihin ya kiyaye ku kuma ya kare ku. An fahimta ko? To wannan yana daga cikin tafarkin magabata, wanda wannan magana al-Imam al-Harawi ya kawo shi a cikin Zammul Kalam, wanda ya zo a shafi na ainihin 700 ainihin da ɗaya. Haka al-Imam Khatib al-Baghdadi a cikin Tarihu Baghdad, Tarihu Madinatu Salam, wanda aka fi sani da Tarihu Baghdad, ya kawo a mujallar na 5 a shafi na 414. Wanda wannan yana daga cikin tafarki na magabata jama'a, shine Bayyana wa mutane maɓarnaci idan ya ɓarna domin a nisance shi, sana a bayyana ainihin ɓarnan shi ga mutane don kada su faɗa komai shi. Wannan shine abin da malamanmu za su yi mana. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masu da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita su akan abin da za su faɗakar da mu. A nan zan tsaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa, muna daɗa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kuka ji Malam Ibn Kathir, kai daga jin sunan yadda yake kawo bayani na magabata, yake tsefe su, yake yin tahalilin su, kasancewa wato ya san abin da yake ma'ana wafaqal ismul musamma. Wato abin da malam ya faɗakar da mu, ya jawo hankalinmu a kai, cewa farko ba zan yi magana a maganarsa ta farko ba, wannan magana ya na tawazu'u, wanda kuma manya-manyan malamai suna wannan tawazu'un, amma shi ɗin Ibn Kasir gaskiya ya cancanta ya zo ya faɗi wani abu wanda ya danganci addini. Kai daga jin yanda ya ɗauko bayanai yana tsefe magana, wato duk mutumin da ya cancanta ya faɗi magana ta addini yana da alamomi. Idan ya san yana da wani nasibi na Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma iya kutsawa a cikin maganganun magabata. Kaga mutumin da ya iya kutsawa ya zaƙulo maka maganganu na magabata, kai ka san cewa idan zai gaya maka bayanin wata aya ko wani hadisi, ba ra'ayinsa zai faɗa ba, ba ijtihadinsa zai faɗa ba, zai ɗauko maganan magabata ne ya gaya maka. To yanzu zaman da malam yayi, za mu ji littattafai yake jero mana, yana gaya mana maganganu na magabata na ƙwarai, wanda wannan shine matafiyar Ahlus sunna, alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Ya bi mana bayani wanda yake sosai. Sannan abu na biyu, malam ya ɗauko bayani wanda yake bayani ne mai faɗi na cewa wajibi ne ga wannan al'umma, wato idan sun ga abin da yake munkari, in sun ga abin da yake munkari, su yi ƙoƙari su nusantar da al'umma akan wannan munkari ɗin. Faɗin cewa a faɗo wani kaza, a ce wane ya ce kaza a littafinsa, ba wai aibata mutumin ba ne, ba wai cutar da mutumin ba ne, a'a, ana so a nusantar da al'umma akan sharrin da yake cikin wannan abin da ya ɗauko alƙalami ya rubuta a cikin littafinsa. Bayan da za a ce mutum ya ɗauki alƙalami ya rubuta wata aƙida wacce take mummuna a cikin littafinsa, bai taƙaita a barin littafin a ɗakinsa shi kaɗai ba, ya ba da littafin aka buga, bayan ya ba da littafin aka buga, aka kai kasuwa, aka dinga yaɗa littafin, sannan kuma a zo daga baya a ce mana ba ruwanku da wannan aƙidar, sirri ce. Wannan akwai rainin hankali a ciki, akwai rainin hankali a ciki. Aƙida ce mummuna kake so ka yaɗa ta, ka faɗe ta a littafinka, kuma littafin nan aka kai kasuwa aka siyar. Inda a ce da kai a littafin ka taskace shi, kamar yadda suke ɓoye ilimin tauhidi ba sa so a fito da shi, inda haka suka yi wa waɗannan aƙidin nasu, wallahi da sai mu ce to san barka, da ba wanda ma ya sani, ballantana a zo a gaya wa mutane, da ba za ka ga mutane suna aikatawa a aikace ba. Amma mutumin da ya rubuta a littafi, bayan ya rubuta ya yi sharhi, bayan ya yi sharhi ya kai kasuwa, kuma ya yi umarni da a yada. Kuma abubuwan nan fa ba fa kawai a littafin da suka keɓanta da shi ba kawai, kai har cikin Alƙur'ani sun shiga sun yi tafsiri, sun yada irin wannan aƙidar, wanda in Malam Bashir Argungun ya zo, zai zo ya ɗaga mana ya nuna mana duk irin waɗannan rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi har cikin tafsiri ake shiga a faɗa. Saboda haka wannan abubuwa ne waɗanda wajibi ne ga al'ummar musulmi a faɗakar da su. Malam yana bayani, na tuna da wani hadisi wanda Imamun Nasa'i ya rawaito, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Yace wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Yace wa inna ummatakum hadhihi ju'ila aqibatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiruha bala'un wa umurun tunkirunaha. Kaga nan wajen wa umurun tunkirunaha. Wannan hadisin Imam Muslim ma ya fitar da wannan hadisin, hadisi ne sahihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, ya ce lam yakun nabiyyun qabli, ya ce babu wani annabi da ya zo kafin ni sai da ya zamo wajibi ne a kansa, dole ne a kansa an ya dulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahu, ya nusantar da al'ummarsa bisa ga abin mafi alkhairin da ya sani wanda zai amfanar da su. Wajibi ne duk wani mai wa'azi yayi wannan aikin. Annabawa an ce wajibi ne su yi, ina kuma ga kai ma. Yace wa yunzirahum, kuma ya gargaɗe su sharra ma ya'lamuhu lahu, sharrin abin da ya sani akai. Kaga kenan wajibi ne ka fahimtar da mutane alkhairi, kuma wajibi ne ka nusantar da mutane akan sharri. Wato alkhairi dan su aikata, sharri dan su guje shi kada su aikata. Shi yasa ake cewa a'rifu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi wa man la ya'rifu sharra yaqa'u fihi. Kana sanin sharri ba dan ka aikata ba. Shi yasa waɗannan mugayen aƙidin ana fito da su ne dan mutane su san su. Wallahi a mugayen aƙidin za a kafa maka aya da hadisi kuma a nuna maka aƙida a ce ka aikata ta. To me yafi wannan bala'i, me yafi sharri? Shine manzo Allah a hadisin yake cewa, ya ce wa inna ummatakum, ya ce wannan al'umar hazihi, ya ce ju'ila, Allah ya sanya, an sanya afiyatuha fi awwaliha, wato lafiyar wannan al'ummar shine a farkonta. Kaga magabata da suka zo ba su da wani matsala. Lokaci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sahabbai daga al'amura sun faru ba wanda ake garzaya wajensa sai a tafi wajen manzon Allah, sai ya warware al'amari. Kaga suna cikin zaman lafiya. Aka zo ga tabi'ai, tabi'ai idan suka samu matsala sai su tafi wajen sahabbai sai su warware musu, ba su da wata matsala. Shi yasa a waɗannan karnonin baka ga wata ƙungiya ta yi fice tana koyar da mutane sharri ba. Babu wasu waɗanda suka fito suke koyar da mutane sharri. To amma da tafiya ta tafiya, shine manzon Allah ya ce wa sayusibu, ya ce da sannu akhiruha bala'un, ya ce da sannu za mu samu ƙarshen wannan al'umar, za mu ga musibu da bala'ika da jarrabobi. Yace wa umurin, da al'amura tunkirunaha, wanda kuke ƙinsu, al'amura waɗanda ba irin na magabata na ƙwarai ba, wanda shine abin da muke ta ƙoƙari mu dawo mu koma kan gwadaban magabata na ƙwarai. ‘Yan uwa, na cika mu da surutu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan gabatar da babban malami, bijimin malami, shine Malam Bashir Umar Argungun. Wato ba zan faɗi komai a kansa ba, saboda Malam Ibn Kasir ya yi jawabi, amma ba daban ya yi jawabi ba da na ɗan gutsuro mana wasu abubuwa. Malamin kuɗubi kenan, wanda yake bayani akan kuɗubi. Idan kana so ka san kuɗubi, idan ka shiga shafukansa, shafin Dabo TV, yana yayi bayani, ina jin ya kai halka ɗai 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 har wajen 30 da wani abu, wanda yana bayani akan kuɗubi, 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 waye kuɗubi. Wallahi wannan karatun nasa ya sa al'umma da yawa, al'umma da yawa da suka dinga bugo waya suna fahimtar ma ai su ban san abin haka yake ba. Wato yayi bayani na fitar wato yayi bayani ya fito da al'amura fitattu sosai, bai rage komai ba, wanda har yanzu bai gama halkokin ba. Sannan abu na biyu, wannan babban malamin, Malam Bashir Umar Argungun, zan faɗa a kansa. Wato akwai wani littafi sunansa Awasim na wani maɗatai, wanda za ka ga duk wani marja'i da ka sani na 'yan ɗariƙa, Duk wani ɗan ɗariƙa to wannan littafin marja'insa ne. Wannan littafin marja'insa ne. Amma da ya yi ido biyu da wannan littafin shi kansa, da ya yi ido biyu da Malam Bashir Umar Argungun, da farko sai da ya kalli unwanin littafin ma ya ce ba daidai aka rubuta ba. Unwanin littafin inda suke takama sun kware ko ba dai Arabiya ba, ya ce to unwanin ma ba daidai kuka yi ba. Tun da ya fara karanta littafin nan wallahi hankalinsu ya tashi. Wato Malam Bashir Allah ya saka masa da alkhairi ya ɗauki littafin nan, yanzu ina jin ya yi halka ko ta bakwai ce ko ta shida ce ta 10 a kan littafin. Insha Allahu kuma muna nan za mu fito muku da CD, wato kamar silsila na waɗannan halkokin da ya yi a kan wannan littafin na Awasim. Wannan littafin kusan duk 'yan ɗariƙan Najeriya ɗin nan, duk wanda yake jin Hausa to ya mallake shi, kuma su shine marja'insu. Bayan littafin cike yake da ƙarairayi, cike yake da ɓarna, cike yake da kurakurai. Duk inda ka san ana samun kuskure a jikin littafi akwai shi a ciki. Kuskure ta wajen larabci, kuskure ta wajen nakali, kuskure ta wajen bayani, kuskure ta wajen juya magana, ha'inci na ilimi, ka ɗauko abin da babu shi ma ka faɗa, duk ya tara wannan littafin. To Malam Bashir Umar Argungun ya ɗauki wannan littafin ya fara fallasa shi, ya fara feɗe biri a wutsiya, bai gama ba amma ya yi halka guda 10 wanda kuma za a ci gaba insha Allah. To za mu saurari Malam Bashir insha Allah zai ci gaba da wannan gaya mana waɗannan bayanai. Allah ya sa mu dace. Na'am, Malam bismillah.
So, na ake liƙa. Na ake yaza ku. Yawa, taimaka min da littafi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Masjidu Taqwa. Allah maɗaukin sarki ya ba mu takawa a wannan babban gari na Kano, ba don komai ba sai don munasaba ta gabatar da muhadarat wanda aka fara a kwanakin da suka gabata a baya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki Allah ya saka ma malamai da mafificin alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu abinda suke gaya muna, kuma muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya albarkaci wannan majalisi. A gurguje da yake lokaci ya tafi, idan ba a manta ba, kamar yadda aka gabatar cewa wannan zama shine na biyar ko wanda za mu tattauna a kan maudu'i mai matuƙar mahimmanci, wanda wato wasunmu ne ke da waɗannan ɗabi'un, amma kuma sai suke jifan mu da su, mu ahlus sunna wal jama'a. So akwai buƙatar a yi bayani saboda a fito ma 'yan uwa da haƙiƙanin al'amari, suwaye ke cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suwaye ke aibanta shi. Su wannan muna da buƙata ƙwarai da gaske mu san da haka, saboda wato a yi bayani al'amura su fito fili. To saboda haka takin muhadara ɗin shine wato aibanta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam Daga cikin littattafan 'yan ɗariƙa, wato khususan ɗariƙa ta Attijaniya, wadda ita tafi shahara kuma ita take da ƙarfi a wannan ƙasa tamu da kuma ma Najeriya baki ɗaya. So insha Allahu ta'ala za mu karanto abubuwa daga kaɗan daga cikin littattafan, domin abubuwan suna da yawa, amma dai za mu tattaɓa gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare mu da shi. Amma kamin in shiga maudu'i kai tsaye, akwai wata shimfiɗa da ya kamata mu ɗan yi bayani a kanta saboda walwale wata shubha. A koyaushe aka zo aka buɗe littattafansu aka karanta, sai su ce ai masu karantawan mu kenan, ai ba 'yan ɗariƙa ba ne, mu ba sufaye ba ne. Saboda haka ya kamata a je wajen masu abin a tambaye su me suke nufi. Za ka ga haka suke faɗa, haka suke faɗa a ba don komai ba saboda su ainihin motsar da shubuha, domin kada al'umma su gane gaskiya. To wannan akwai wani malami ɗaya daga cikin malaman Shehu Tijjani wanda ake kira da Abdulkarim Iljili, wanda ya gabata yana daga cikin manya-manyan shehunai na shi Ahmadu Tijjani. Ya rubuta littafi ya mai suna Maratibul Wujudi wa Haƙiƙatu Kulli Mawjudin, a cike bayani akan aƙida komai Allah. To a farkon littafin shafi na 7 yana tattaunawa akan fa'idar karanta littattafansu na ɗariƙa, wanda ya nuna ma ya mafi wasu ibadu daga cikin musulunci. Ya yi bayani akan falala sosai na ka duƙufa kana karanta littattafan. To shi karan kansa ya san ana kawo maganganun wasu sufaye cewa a dinga ɓoye littattafan saboda suna ɗauke da sirri kaza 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 da sauransu. Sai ke cewa to wannan magana ba wai ta shafi kowa da kowa ba ne, sai ba da sharuɗa guda uku. Duk wanda ya sifanta su, yake cewa to shi yana da damar ya ɗauki littattafanmu na ɗariƙa na sufanci, ya karɓi abin da yake buƙata, ya samu abin da yake buƙatar ya samu. Shi ne yake cewa wa amma man kana za aqalin zakiyin wa fahmin aliyin wa imanin qawiyyin, sai ce ya akhuzu min kutubina. Wato duk mutumin da yake da ainihin hankali wanda yake mai ƙarfi, wato yana gane abubuwa, yana da hankali sosai. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu kuma yana da fahimta maɗaukakiya, ma'ana yana da fahimta da an yi bayani zai gane. Sannan na uku yana da imani mai ƙarfi. Ya ce to duk wanda ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, to shi ya akhuzu min kutubina ma ya akhuzu. Shi an ba shi dama, an ba shi ijaza ya shiga cikin littattafanmu na sufanci na ɗariƙa, ya ɗau abin da yake buƙata, ya samu abin da yake son ya samu. To mu alhamdulillah, insha Allah ta'ala muna kyautata zaton mun cika wayannan sharuɗa. Saboda haka muna da izinin mu shiga littattafansu na sufaye, mu ce kaza da aka faɗa wato ya saba ma shari'a saboda dalili kaza da kaza da kaza, mu haska. Wanda ya ba mu ijaza shine malamin Shehu Tijjani Abdulkarim Jili. To saboda haka kar wani ya koma gefe ya ce ai abin da aka karanto, ai masu karatun ba 'yan ɗariƙa ba ne, ai ba sufanci suka sani ba, saboda haka a je wajen masu su, tare da cewa su waɗanda adda littattafan ma sun ce a ɓoye, sun ce a ɓoye. To abin da aka ce a ɓoye, to shine kuma za ka je ka ce a yi ma bayani? To wani abu na farko kenan. A abu na biyu kai tsaye shine idan mun ce aibanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga cikin littattafan 'yan ɗariƙa, kalma ce mai faɗin gaske. Shine duk abin da za a jingina ma ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mara kyau, wanda da a ce yana raye zai yi faɗa akan wannan abun, to wannan ya zan aibatawa.
Kamar a bashi matsayin Allah, a ce shi Allah ne, ko a ɗauko ayyukan Allah a ɗora masa. Idan manzo Allah yana raye ba zai da haka ba. To wannan aibanta shi ne, ko ba shi wasu sifofi waɗanda ba su dace ba, ko kuma rage masa daraja, ko jingina masa tawaya. To duka wannan yana ƙarƙashin aibanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To da yake a Kano muke, saboda haka ya kamata mu fara da gida ko? Eh, akwai wani littafi da Shehu Atiku Sanka, wanda ai kana kun san shi, wanda ga hotonsa, yawwa, ga hotonsa ko? In ba shi ba ne sai su yi bayani. Yawwa, to wannan kusan risalat ne nashi aka tara a cikin wannan littafi, a wanda littattafai ne daban-daban. To amma ba duka za mu karanta ba, wa inna ma wata magana ce za mu zaƙulo mu karanto ta daga cikin wannan littafi, saboda tana da alaƙa da ainihin maudu'inmu. To don ka koma cikin wannan littafi da aka sa masa suna, wato majmu'at ne aka tattara risalolin shi kaza da kaza, yana da risala kaza, yana da risala kaza. To za ka samu wannan littafin. Amma maganar da zan karanto tana cikin risalar, wato da ya sa mata suna da Alhallu wal Itlaq, sharhi ne na Miftahul Aghlaq. Yayi kasida shi Shehu Atiku Sanka da sunan yabo ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya sa mata suna Miftahul Aghlaq. To da ya zo sai ya mata sharhi, sharhin sai ya sa mai suna da Alhallu wal Itlaq. To a cikin wannan kasida akwai wani baiti da yake cewa yana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce huwa qabdatun nuril ilahi alladhi min qabli adama qasimul arzaki. Wai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato wata damƙa ce daga hasken Allah maɗaukakin sarki. Suna faɗa su sufaye tun daga kansu Ibnu Arabi at-Ta'i cewa lokacin da Allah maɗaukakin sarki kamin ya halicci komai, ba komai in ba shi Allah ba, to sai wata jimƙa. Duk sai Ibnu Arabi na faɗin wannan magana cikin littafinsa Al-Futuhatul Makiyya. Sai Allah ya yi jimƙa, ma'ana ya ɗibi wani sashe na haskensa. Wannan hasken nasa to shine Allah maɗaukin sarki ya halicci ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Wannan ruhin sai ya saka shi akan al'arshi gwargwadon wasu lokuta da shi Allah ya ga dama, wanda daga wannan ruhin ne Allah ya halicci duk wata halitta da kake gani a duniya. Ya halicci komai da abin da ma baya duniya, abin da ya shafi lahira da sauransu. To shine ne yake tabbatar da wannan aƙida, wanda wannan aƙida aƙida ce kusan ma ta kafirci, domin ƙarshe idan ka ce komai ya koma zuwa ga asalinsa, to ƙarshe dai aƙida wahadatul wujudi ita ce za ta dawo. Tunda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama an halicce shi ne daga hasken Allah, daga wannan haske na Annabi Muhammadu aka ɗiba aka halicci komai, to sai a ce komai ya koma zuwa ga asali, kenan komai ya zama mi. To shi ne Shehu Atiku yake cewa shi manzon Allah wannan jimƙa ce na hasken Allah. Ya ce kuma Allah ya yi haka tun kamin ya halicci Annabi Adam, tun kamin ya halicci Annabi Adam. Sai ce sifarsa ta biyu ƙasimul arzaki, duk wani arziki da kake gani manzon Allah yake raba shi. Yanzu da zan karanta wannan baiti in tashi sai su ce a'a, ai ba haka Shehu yake nufi ba. To bari mu ji abin da Shehu ya faɗa da kansa. A ƙasa sai ya ce wa ƙauli, kaga sharhi zai yi. Wa ƙauli, Shehu Atiku Sanka ya ce magana ta ƙasimul arzaki, manzon Allah shi ke raba duk wani arziki da kake gani, ai annahu sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama qasimul arzaqil hissiyyati wal ma'anawiyya, duk wani arziki da kake gani na zahiri da na ma'ana na ɓoye manzon Allah ke raba shi. Arziki na zahiri shine wanda zaka iya gani da ido, abin da ya shafi ruwan sama, abin da ya shafi kuɗi misali da sauransu, duka wai manzon Allah ne yake rarrabawa. Arziki kuma na ma'anawi shine wanda ba a gani, kamar imani, kamar takawa, kamar lafiya da makamantansu.
Wai dukansu manzon Allah ne ke raba waɗannan abubuwa, duk abin da kake gani. Wannan allantar da Annabi Muhammadu ne ko ba allantar da Annabi Muhammadu ba ne? Da manzon Allah yana raye zai yaƙi wannan magana, zai yaƙi mai ita. To me ya bar ma Allah anan? Wannan ba a Kano aka rubuta wannan littafi, ba da shi na zo ba, a garin nan. Kaga da kansa ya faɗa, qasimul arzaqil hissiyyati wal ma'anawiyya, sai ce iz kullu fardin, domin duk wani abu ɗaya, ma'ana kowace irin halitta, min jamadin wa hayawanin, na abin da ya shafi sandararre ko dabba, sai ce la ya talaqqa shay'an min zalika daqqa aw jalla illa bi wasitati madadihi sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum mai rai ko wani abu wanda baya da rai, duk abin da kaga ya samu na arziki na zahiri ko na ɓoye, Shehu Atiku ya ce to wannan abin daga manzon Allah ne. Ai ba zagin da ya kai wannan, ba zagin da ya kai ka ɗauki kujeran Allah ka ɗora ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So kaga anan idan an samu wasu sun fito suna allantar da Annabi Muhammad, daga ina suka samu? Daga wannan littafi suka samu. Kaga shehune ne suka koya musu. Kuma haka za ka koma, in ka koma cikin littattafai, abu ne wanda yake rubuce a cikin littattafai wurare daban-daban. Shehu Tijjani a cikin salatin da ya ƙirƙiro wanda ake yake yasa mai suna da as-salatul gaibiyya, wai sunan salatin kenan, ya ƙirƙiro shi sai ce manzon Allah ne ya masa imla'i, ya masa shifta, shi kuma ya riƙe. Wanda a farkonsa ana nuna cewa manzon Allah Allah ne. Allahumma salli wa sallim ala aini zatikal aliyya, shine mabudin salatin. Ya Allah, ka yi salati, ka yi taslimi akan haƙiƙanin zatin ka kai Allah Maɗaukaki. Kaga wannan Allah da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka Muhammadu Nazifi a cikin littafinsa Ad-Durratul Kharida, lokacin da yazo yana kawo sharuɗa na Al-Yaqutatul Farida, ita ce Salatul Fatihi, asalin sunanta Al-Yaqutatul Farida, amma an fi saninta da Salatul Fatihi. To da ya zo bayani akan sharuɗanta na kamala wanda ake son mutum ya cika, ya kawo sharuɗa guda 10, wanda daga ciki sai kai mai karanta ta sai ya kudurta cewa manzon Allah shine hakikanin zatin Allah. Idan ka koma a littafinsa zaka ga wannan magana a cikin Al-Mujalladu Sani. Haka Shehu Ibrahim, ko mu ce Alhaji Ibrahim Inyas, haka aka fi saninsa da shi, a cikin littafinsa Asirrul Akbar wa Nurul Abhar, wato a cikin wannan littafi shafi na 17 yana maganar akan al-mushahada, wato shine mushahada na alhaqiqatul muhammadiyya. Sai ke cewa duk mutumin da ya kai ga wannan makami, wannan halin, yace to fahasilu ma yajiduhul mushahidu anna Allah laysa siwa Muhammad. Duk mutumin da ya kai wannan mukami to baya kallon Annabi Muhammad face Allah. Mana shi abin da yake kallon Annabi Muhammad a matsayin Allah yake kallonsa. To wannan aibanta manzon Allah ne, ƙoƙarin nuna cewa shi manzon Allah shine Allah. Wanda wannan kaɗan daga cikin maganganunsu kenan. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine wato suna ƙoƙarin fifita kansu wato akan annabawa, akan manzanni, kamar shi Shehu Ahmad Attijani, in ka koma cikin littafin Jawahirul Ma'ani mujalladinsa na farko, da kuma littafin Kitabul Jami' li Muhammad ibn al-Mashari, dukansu shi ma a cikin al-Mujalladul Awwal mujalladinsa na farko tsakanin shafi na 196 da kuma shafi na 206, duka ya yi bayanin wannan magana da zan faɗa. Ibnu Arabi At-Ta'i Al-Hatimi, wannan zindiki wanda malamai suka yi fatawan cewa arni ne, to kun san cewa Shehu Tijjani yana girmama sa, yana kiransa da Ash-Sheikhul Akbar, Yana siffanta shi da sifofi na yabo. To yayi wata magana, wannan magana yake cewa shi Ibnu Arabi yake cewa atani Allahu ilman lam ya'lamhu Adamu faman dunahu. Ibnu Arabi ya ce Allah ya bani wani karatu wanda annabi Adam ma bai san shi ba, haka ragowar annabawa da manzanni ma ba su san shi ba. Sai shi Shehu Tijjani ya zo zai fassara, sai ce yuridu bihim annabiyina wal mursalina. Ibnu Arabi da ya ce faman ba'adahu, faman ba'adahu, ma'anarsa shine da ragowar annabawa da manzanni. Saboda haka wannan karatun da aka ba Ibnu Arabi, to dukkanin annabawan Allah da manzannin Allah ba su san shi ba. Kaga manzon Allah ya shiga a nan. To abin da yake da awa ce ta ƙarya, ciwa-ciwa ce kawai. Sai aka tambaye Shehu Tijjani akan wannan magana, shin zai iya yiwuwa Allah ya ware wani wali da karatu da ilimi sama ga wani annabi ko wani manzo daga cikin manzannin Allah? Shehu Tijjani ya ce eh, haka ne. Ai ga abin da ma a Sheikhul Akbar yake faɗa, sai kawo waccan magana. Bayan ya kawo ta, shi ma sai ya faɗa a kan karan kansa. Sai ɗalibinsa Muhammad ibn al-Mashari ya ce wa ƙala mushiran li nafsihi. Ibn Arabi shi ma ya faɗa yana ishara zuwa ga cewa shi ma yana da wannan falalar. Sai Shehu Tijjani shi ma yana da wannan falalar, yake cewa atla'ani Allahu ala ilmin lam yutali'hu Adamu faman dunahu. Sai ce ai ni ma Shehu Tijjani Allah ya leƙa mini wani karatu, ya nuna mini wani ilimi wanda annabi Adamu bai san wannan karatun ba. Haka dukkanin annabawa da manzanni ba su san wannan ilimi ba. To Allah ku je ba musu tambaya, su zo su yi muku bayanin wani ilimi ne, wani karatu ne. Yanzu wani ya yi da cewa ya fi manzon Allah karatu, wannan ba aibanta manzon Allah ba ne? Aibanta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. A ba a gefe ɗaya suke cewa mi su ne Muhammadawa, su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa za ka ga an samu wani jahili ya fito ya faɗi wata magana mai haɗari akan manzon Allah, saboda ire-iren waɗannan maganganun in sun keɓanta suna maimaita su a waju wa junansu, suna maimaita waɗannan maganganun. To wannan abin da ya shafi Shehu Tijjani kenan. Za mu dawo kan Alhaji Ibrahim Inyas, saboda an fi saninsa, saboda yadda hotonsa ya cika ƙasan nan. To za mu ɗan faɗaɗa akan abin da ya shafi maganganunsa. Alhaji Ibrahim Inyas, in ka shiga littattafansa za ka ga maganganu masu matuƙar haɗari na suka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aibanta shi, wani gurin ma da ƙaryata Allah. Magana ta farko da ya zo Suratu Hud, wai zai yi tafsiri na ayar wa kana arshuhu alal ma. Da ya zo tafsirin wannan jimla fa, ya shiga nan ya fita nan, ya yi bayani, ya ce al'arshi shi ne kaza, kaza shi ne kaza, kaza shi ne kaza. Sai ya zo yana bayani cewa ai shi wannan al'arshin, wato bayan ya gama bayaninsa ya ce cewar da Allah ya yi arrahamanu alal arshi stawa, ya ce to wannan aya ta wahalar da malaman tafsiri, ta wahalar da su. Wai duk malamai na tafsiri tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in da sauran malaman da suka biyo baya. Saboda mi shi aurensa sun yi fassarar da ba shi ne ma'anarta ba. Sai ce to ma'anar wannan aya shine arrahmanu ɗin nan manzo Allah ake nufi, ba Allah ba. Domin da Allah ya halicci ruhin annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ya ɗora ruhin na manzo Allah akan al'arshi. Shine ma'anar arrahmanu alal arshi stawa. Ka gani? Wannan kaga na farko ƙaryata Allah ne. Kuma duk duniya in ka koma littattafan magabata ba inda za ka samu wannan tafsiri sai a littafin Alhaji Ibrahim Inyas.
Na biyu kuma kaga ya allantar da Annabi Muhammad, ƙari akan waccan magana da muka faɗa a baya, ƙari akan ta. To ka gani, shi Allah ga abin da ya faɗa, malaman tafsiri ma in sun zo bayani ga abin da suke faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi istiwa'i aka al'arshi, sai ce wai duk malamai ba su gane wannan aya ba, ba su gane abin da wannan aya take nufi ba, sai ka wannan mugunyar fassara sai ya tabbatar da ita a cikin littafinsa. Haka in ka dawo a littafinsa Asirrul Akbaru, shafi na 18, ya zo yana magana akan alhaƙiƙatul muhammadiyya, wadda ita tana nuna maka komai Annabi Muhammad ne. Kun san akwai komai Allah ko? To akwai aƙida komai Annabi Muhammad. Eh, mai wannan aƙida duk abin da ka ɗaga masa zai ce maka Annabi Muhammadu ne. In ka ce Allah, ya ce Annabi Muhammad. In ka ce shi, ya ce maka Annabi Muhammad. In ka ce sama, ya ce maka Annabi Muhammad. Duk abin da ka ambata masa zai ce maka Annabi Muhammad ne, sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to duk mutumin da ya yi shuhudin wannan matsayin, ya ce to zai kore samuwar wani mutum da ake kira Annabi Muhammad. Zai ce Allah bai halicci wani mutum Annabi Muhammad ba, bai samar da shi ba. Zai ce manzon Allah bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa jihadi ba, bai haihu ba, kuma ba a haife shi ba. To yanzu wani hali ne zai halitta maka ka kore cewa manzon Allah wai bai taɓa sallah ba, alhali shi ya zo da sallah? Ka ce bai taɓa azumi ba, shi ya zo da azumin. Bai taɓa jihadi ba, kuma shi ya zo da jihadin. Kuma ku zo ku ce ku ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wace irin soyayya ce? Kun ga ba soyayya ba ce. To haka in ka koma cikin diwaninsa Taisirul Wusul, akwai wani baiti kwanan baya da aka yi ta rigima a kansa, inda Alhaji Ibrahim ya kaskanta manzon Allah, ya aibanta manzon Allah da sunan yabo, ya ce wa ma waladar rahamanu fahawa ubaiduhu fajalla ilahi laisa shay'un kamislihi. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki bai haihu ba, sallallahu subhanahu wa ta'ala. Sai ce amma Annabi Muhammad ubaiduhu, ƙanƙanin bawan Allah ne. Wannan zagin manzon Allah ne. Amma da Malam Sani kafin ga na Kano shi ma ya zo sai ya sauka ƙasa, sai ya ce ai wannan tasgiri ne litta azim. To ni na yi mamaki da na ga wannan magana, tare da suna tinƙaho da luga. In ka koma littattafan malaman tasrifi na sarfu, dama a tasgiri yana cikin abuwabu na ilmu sarf, za ka ji sun ce ma wato kwata-kwata tasgiri, in an ce tasgiri shine mayar da abu ƙarami, shine at-taqalil, karanta abu. Kamar ka ce rujailun, ɗan mutumin nan. To wannan shi ake kira da at-tasgir. To duka malamai in ka koma Ham'ul Hawami na Jalaluddin Suyuti, kai nan ƙasa ƙasa ba littafin Shazal Araf, Shazal Arf, in ka koma a littafin zaka ga ya kawo wannan magana cewa ba a tasgiri wa sunayen Allah. Duk wani suna na Allah ba a tasgirinsa, haka nan zaka bar shi, saboda shari'a ta nemi a girmama sunan. Sannan ba a tasgirin wata sifa ta Allah, ba a tasgirin sunayen annabawa ko sunayen manzanni, saboda shari'a ta nemi a girmama su. Ba a tasgiri wa littattafan Allah, ba a tasgiri wa sunayen mala'iku. Wannan duka malamai na sarfu sun ittifaki cewa ba a tasgirinsu. Saboda haka a nan Shehu Ibrahim kwaɓa ya yi hatta a lugar Larabci ce wadda ya fahawa ubaiduhu, to wannan kwaɓa ya yi. Saboda mi? Shi manzon Allah koyaushe neman ake a girmama shi, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar. To amma sai ya zo ya wannan, shi yasa da aka samu wani jahili ya zo ya faɗi baitin kuma ya faɗe shi akan yadda yake, da aka haska shi aka ce ai ya aibanta manzon Allah, sai suka buga mai waya cewa ya zo ya janye, ya ce ya yi kuskure.
Amma kamin su buga mai waya sai da ya zo yana ta ƙoƙarin kare kansa, ai kaza kaza kaza, ya shiga nan ya fita nan. Da muka zo muka haska shi, muka tabbatar da cewa ba ya da mafita, daga shi har shehunsu sun aibanta manzon Allah. Sai suka ce mai ya fito ya janye saboda magana tana da haɗari. To duk mutumin da ya ce maka ai ana tasgiri litta azim, wannan yana shiga ne ga ainihin sauran halittu banda wa'yancan da muka ambata. Kamar mu rugowar mutane game gari, mu ake wa tasgiri litta azim, wanda at-tasgiru litta azim gar ne min agrad tasgir, wanda shi ma an yi saɓani a kansa. Na sauran halittu banda wa'yancan da aka yi ittifaki ba a tasgirinsu. Kamar kai in yi tasgirin sunanka, to malamai shin ana yi litta azim? Saboda me ma'ana at-tasgir? Suka ce at-taqlid. To yaya za a yi abin da kuma ake nema a karanta shi kuma a ce a wannan lokaci kuma an girmama shi? Kaga akwai tifka da walwala. To kaga a nan Shehu Ibrahim baya da mafita, ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan abu na gaba, in ka koma a cikin diwaninsa a yake a cikin Addawawinu Sit, yana ƙoƙarin cewa shi shine manzon Allah. Kun san suna da wannan aƙida, a nuno wani sai a ce in ka gan shi ai manzon Allah ka gani, ai ga manzon Allah akan kujera. To shehunan su suka karantar da su wannan, yana cewa walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i. Yayi magana a baya sai yake cewa to dalilin da yasa na yi wannan magana na cewa masu fita daga ɓangaren gabas da ɓangaren yamma su kai ziyara wa ɗakin Allah a Ka'aba, to in sun je ba komai ya kai su ba, kawai sai don su shaƙi ƙamshi na ni Shehu Ibrahim. Sai ce to me yasa suka, kamar yana sun ya faɗi illa, sai ce walimla, me yasa hakan ba za ta faru ba? Wa ainil yauma, haƙiƙani na ni a yau, tunda manzon Allah baya duniya, ainu Muhammadin shine haƙiƙanin manzon Allah. Shi Shehu Ibrahim, dan Allah ka kalli hotonsa, ya zo ya yi da awan cewa shine haƙiƙanin manzon Allah. Dan Allah wannan bai ci mutuncin manzon Allah ba? Bai aibanta manzon Allah ba? Sai ce wai sara sirruhu, saboda sirrin manzon Allah shine yana so fi haikali cikin halittata, waruwa'i da kuma mafi kyan ganina shine fuskata. Wai wannan dalilin shi yasa shi ma ya zamo haƙiƙanin manzon Allah. To shi yasa in kaga wani jahili ya koma ya kafa kyamara ya ce ai Shehu Ibrahim ai manzon Allah ne, to anan ya koya. Wanda duk wannan abubuwa da muke kawa ba za ka same su a littattafan sunna ba, sai a nasu littattafan su ne za ka samu wannan ƙazantar sun kawo, ba don kuma ba don a ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama a aibata shi. Amma kuma a koma gefe sai a ce a'a, wai mu ne maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani malami ne na sunna ya taɓa cewa shi shine haƙiƙanin manzon Allah? Eh, mu fa in muka zo kawai in muka fassara aya yadda Allah ya ce, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, kan wannan aya ba sai suka dinga kafirta mu, wai mun ce annabi mutum ne kamar kowa, kuma ba haka muke faɗa ba, ƙarya suke mana, ƙarya suke mana. Ayan kawai muke ja mu fassara kamar yadda Allah ya faɗa, amma sai suka kafirta mu wai da yi mana ƙarya cewa mun ce manzon Allah mutum ne kamar kowa. Amma a gefe ɗaya kuma ga shehu yana cewa shi ne haƙiƙanin manzon Allah, shi ne haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan mutunta annabi ne? Girmama shi ne? Yaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Ba ko ɗaya. Menene wannan? Eh? Aibanta manzon Allah ne. Eh, ka kalli kawai sura Shehu Ibrahim, don Allah ta ina ya kama da manzon Allah?
Amma kuma sai ya ce maka shine hakikaninsa. Amma kuma su ne sai su koma gefe su ce su ne Muhammadawa, mu ne maƙiya manzon Allah. Su da ke da irin wannan ƙazantar a cikin littattafansu, su da ke da irin wannan kwaɓar a cikin littattafansu, amma sai su aibanta mu da wannan. Me dalili? Saboda kawai an ƙure su da hujja, ba su da wani dalili. Kuma duk shehunan nasu haka tafiyar take, kowa ƙoƙarin yake ya fifita kansa akan wani, kowa ƙoƙarin yake ya ce ai shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda a dinga yi masa hidima, ya dinga rabon aljanna. Shi yasa wannan ta bashi dama yana ta abubuwa, yana wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani id annani khalifatu Tijani mawhibatan min Ahmad al-Adnani. Man qala za man shakka fi za wa ara wa asma'u min haythu la yara al-fata wa yasma'u. Yace duk wanda ya so ni ko ya ganni to dan aljanna ne, yana cikin aljanna ta dindindin. Kaga ya zo da lafazin umumi, ya ce wa man, musulmi ya shiga, kafiri ya shiga, kowa ya shiga. E shi yasa ɗalibinsa Shehu Tijjani na 'yan mota, shi da ya zo cikin ra'iyarsa sai ya yi bayani, ya ce wa ru'uyatuhu fawzun kabirun wa maganamun. Ka duba fa, eh wa sa'adun lira'in laura ahu kafuru. Ganin Shehu Ibrahim, Alhaji Ibrahim Inyas, ya ce babban rabo ne, in ji Shehu Tijjani na 'yan mota, wai babban rabo ne, yana nufin kai ka riga ka samu duk abin da ake buƙata. Sanai cewa maganamu wata irin ganima ce, wa sa'adun kuma shiga aljanna ne, shine sa'ad, shiga aljanna ne lira'in ga wanda ya ga Shehu. Sai ce laura ahu kafuru, ko da fa kafiri ne, arne ne ya ga Shehu Ibrahim, kai tsaye dan aljanna ne. Da Allah manzo Allah ya samu wannan? Har manzo Allah ya bar duniya dukkanin kafirai ne suka musulunta? Ina su Abu Jahal, ina su Abu Lahab, sun ga manzo Allah ko ba su gani ba? Sun shiga aljanna? A ba shi Alhaji Ibrahim. Shi yasa wani daga cikin ɗalibinsa ya ce ai in kurma yana aljanna kafiri ne, Yakubu Gowon ma ɗan aljanna ne. Me yasa? Saboda wannan baitin, kuma ya ja baitin kuma ya hujja da shi. To wannan baitin kamar fassara ne na waccan magana ta Shehu Ibrahim, wa man yuhibbuni, man ɗin nan kafiri ya shiga, min siyagil umum, musulmi ya shiga, kowa ya shiga. Kawai in ka ga Shehu Ibrahim ko kana son sa, to kai ɗan aljanna ne, kai ɗan aljanna ne. Amma a haka sai su koma gefe su ce mu ne maƙiya manzon Allah, mu ne ba ma san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ai haƙuri, ba daɗewa za mu yi ba saboda lokaci, a ya kamata mu taƙaita. Zan karanto wata magana wadda da ita za mu rufe, kuma za ta zama matsayin saƙo da ake turawa duk lokacin da aka yi zama. Saboda kwanan baya Dr. Abdallah Gadon Kaya hafizahullah ya ɗaga Jawahirul Ma'ani, ya ce ai duk taɓargazar da ake yi nan suka gani. Sai suka zauna suka yi hayaniya, suka yi zage-zage, wane ne wane ne za a kai shi ga hukuma ya nuna abin kaza da kaza da kaza. To saboda haka za a ba da saƙo, eh, kuma saƙon za a bayar da shi ne a madadinsa, eh, kamar yadda aka saba. To shi zan buɗe littafi in karanta shi ma saboda wani dalili. Yawwa, ai an san wannan ko? Eh, an san shi ko? To masha Allah, mala ya ce Alaji ne. Eh, haka suke faɗa, gashi na a rubuce, haka suke rubutawa. Kun gani? Alhaji Ibrahim, kun gani? Abdallah Inyas.
Yawo, haka suke faɗa. Saboda haka in mun ce Alhaji ba wai aibanta shi ba ne, su ne idan za su buga littafinsu sai su rubuta. E, ga alamu kila ya je maka ko? To Allah ya saka da alkhairi. To wannan littafi saboda haka zai zama saƙon Dr. Abdallah. Muna fatan kuma na biyar kenan ko? Wanda sauran saƙuna za su zo. Sunan littafin Fi Riyadu Tafsir lil Qur'anil Karim sunansa kenan, ga hoton shehu nan. Shi yasa mun yi muƙaddima a farko cewa muna da izinin mu shiga littattafansu mu ce ga abin da suka faɗa ko? To alhamdulillah, wannan tafsiri ne, alƙur'ani ne shehu ke bayani, ba sufanci yake magana ba. Aya yake fassarawa ta alƙur'ani. To shi ma wannan ba ni da izinin in ɗauka in karanta? Eh, Allah ya sa mu dace. A koma littafinsa Aljuzu Sadis, juzu'i na ƙarshe kenan, shafi na 183 zuwa na 184, abinda zan karanto duka yana ciki insha Allahu ta'ala. A kamin in karanta zan muku wasu tambayoyi, sai ku taya mu ba mu amsa. A Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, da Allah tana da miji? Waye mijinta? Babu? Babu kuka ce? To, Allah ya sa mu dace. To wanda ya ce tana dafa, sai mu bari shehu ya bada ansa ko? To Shehu Ibrahim ya zo yana fassara ayan wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Wannan jimla ta wannan aya ya zo yana tafsiri, yana ƙoƙarin bayyana abin da Allah yake nufi. Sai Shehu Ibrahim ya ce ma'ana zalika, ma'anar abin da Allah ya bayani a baya, annallaha, haƙiƙa Allah, khalaqa Muhammadan li nafsihi, ya halicci Annabi Muhammad don kansa, wa khalaqa al-ashiya'a li Muhammadin, ya halicci al'amurra, ma'ana halittu, don Annabi Muhammad. Ha hadisi suke kirkirowa a nan, suna cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalaqatul khalqa wato min ajalika, na halicci halittu saboda kai Annabi Muhammad, wa khalaqtuka min ajali, kai kuma na halicce ka saboda ni. Wanda wannan hadisi ne na sufaye, ba hadisin manzon Allah bane, ba ya da isnadi, ba shi cikin littattafan musulunci, sai a littattafan ɗariƙa. To sai Shehu Ibrahim ya ce, sai ya yi ishara ya kawo shi da ma'ana, ya ce ana min nurin lahi, wai manzo Allah ya ce ni daga hasken Allah ne. Kun san mun karanta baitin Shehu a tiku san ka a ɗazu. Wal mu'minuna min nuri, su kuma muminai asalinsu sun fito ne daga haske na, suka ce manzo Allah ya faɗa. Wannan shi ma hadisi ne na sufaye. Kun san su ba sa neman isnadi, kamar yadda wannan ya kawo Ahmadu Rufa'i a cikin littafinsa Halatu Ahalil binnan Ahalil Lahi, a cikin wannan littafin, ko Halatu Ahalil Haƙiƙa, wani suna dai mai kama da haka, da littafin Ahmadu Rufa'i, sanannen littafi ne, yake cewa isnadin mu sufaye in muka yi magana kace ina dalili, ina isnadin wannan magana, to su sukan ce haddasani kalbi, haddasani fikiri, haddasani sirri anillahi azza wa jalla. Shine isnadin su. Zuciyata ta karbo daga tunanena, tunanena ya karbo daga sirrina, shi kuma sirrina ya karbo daga Allah. Su ba ruwansu da isnadi. To wannan hadisi ba hadisin manzon Allah bane. Sai ya ce awwalu ma aujadallahu hadha nura, farkon abin da Allah ya fara samar da shi shine wannan haske. Wa huwa hadha ruhu, Kuma shine wancan ruhu da ya gabata a wannan aya, fanafakhna fihi min ruhina. Wai min ruhina ɗin nan, to shine wannan ruhi na manzon Allah da Allah ya halitta, shi yasa muka yi bayani a ɗazu. Sai ce wa huwal malakul karubi, kuma wasu sufayen na kiransa da al-malakul karubi, mala'ika al-karubiyun. Zaka ga sufaye na ambatar su kamar Ibnu Arabi. Wai su mala'ikun, mala'iku wasu mala'iku ne daban suke keɓantattu a cikin mala'iku, wanda waɗannan mala'iku da Allah ya ba da labari ba sa ganin waɗancan, kamar dai matsayinmu da aljanu ko su mala'ikun. Saboda haka su karobiyun su ke tsaron mala'iku irin su mala'ika Jibril, malakul maut da sauransu. To wai a wani zancen nasu na sufaye sukan kira shi da almalakul karobi, shi wancan ɗin fanafakhna fihi min ruhina ɗin nan fi ba'd al ahadith. Wai kuma sai ya ce wai ya zo a wasu hadisai. To a wani hadisi zaka samu wannan magana? Saboda matsalar da shi Alhaji Ibrahim ya samu, yana da matsala a harkar hadisi. Shi yasa da ya rubuta littafi Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam, dalibinsa surukinsa Aliyu Sisi, da ya zo zai yi takharijin hadisan da ke ciki, sai kaga yana wa shehunsa gyara. Hadisi kaza da shehu ya kawo bai inganta ba, maudu'i ne, da'ifi ne. Ɗalibinsa fa, sakatarensa. To haka shi ma Shehu Tijjani yake. In ka shiga Jawahirul Ma'ani zaka ga yana ta kawo hadisai rubabbu yana jingina ma manzon Allah. Wa huwa durratul bayda'u, kuma shi ake wa suna da ad-durratul bayda'u fi ba'd al-ahadisi. Haka wai a cikin wasu sashen hadisai irin nasu, kun san ba sa tambayi isnadi. To shi yasa in baka san su ba sai su wahalar da kai. Amma duka ƙarya ne, ba hadisan manzon Allah ba ne. Amma idan ka ji sun ce wato ar-ruhu ko al-malakul karrobi ko kuma ad-durratul bayda'u, sai ya ce kuma wa huwa al-aqalu fi ba'd al-ahadisi, shi ake kira da al-aqalu, hankali a wasu hadisai. Duk abu ɗaya ake nufi. Zaka ga ad-durratul bayda suna yawan ambatonta, kamar Shehu Tijjani cikin ƙasidar da ya sata ta Ahmadu da Suƙi, ala durratul bayda'i kana ijtima'una wa fi qaba qausain ijtima'ul ahibbati. To asalin ta ƙasidar Ahmadu da Suƙi ce. Sai Shehu Tijjani ya ainihin abin da ake kira da al-intihal, as-sariqatu shi'iriyya, wani yayi waƙa ka je ka sato ka makala ma kanka, kuma ba tare da ka faɗa cewa wannan waƙa ta wane bace. To shine shehu yayi, wanda Muhammadu Nazifi ya kawo ta cikin Ad-Durratul Kharida. Sai ce wa huwa al-haqiqatul muhammadiyya, kuma shi ake kira da al-haqiqatul muhammadiyya. Duk wannan istilahat din da mun ga karanto, to abu ɗaya sufaye suke nufi da shi, shine wancan ruhi na manzon Allah da Allah ya fara halitta. Sai ce ibaratun mukhtalifa wal ma'ana wahid, lafuzza ne daban-daban daban-daban daban, amma ma'ana ɗaya ce. Ko ad-durratul bayda'u, ko al-malakul karrobi, ko ar-ruhu, ko al-aqalu, duk abu ɗaya ake nufi. Sai ce to ce wadda Allah ya yi fanafakhna fihi min ruhina, in ka koma Suratul Isra a tafsirinsa shi Alhaji Ibrahim Inyass, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa yas'alunaka 'anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sai ce to wannan ruhu din, sai sake irin wannan bayani hawaye dai shine ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A can cikin Suratu Hud sai ce Allah ya ɗauki wannan ruhin sai ya ɗora shi akan al'arishi. Da Allah ya zo bayani sai ya ce Ar-Rahmanu, waye Ar-Rahmanu kenan? Annabi Muhammadu, alal arshi stawa. Sai ce amma ragowar annabawa su kuma suna kan alkursi, shi kuma manzo Allah shi yake ka al'arshi. In ka koma tafsirinsa Suratul Isra ƙarƙashin waccan aya, shi Alhaji Ibrahim ya yi wannan bayani. A can ma sai yake cewa to ka gani a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Adam, wannan ruhin shine Allah ya ɗauka ya busa ma Annabi Adam shi.
Fakana basharan, sai ya zama mutum. Sai ce to ta wannan hanya Annabi Muhammad shine uba ga Annabi Adam, saboda shine uban ruhinsa. Duk wani mai ruhi to manzon Allah ne ubansa, tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. Duk wata halitta a duniya kowace iri ce, to manzon Allah shine ubanta saboda shine asalinta. To wannan ruhi shine Allah yake nufi da fanafakhna fihi min ruhina, muka busa mata ruhinmu, ma'ana muka busa mata manzon Allah a cikin al'aurata ita na Maryam. Haka Shehu Ibrahim yake nufi, haka ya faɗa a cikin tafsirinsa na Suratul Isra. Yace to a dalilin haka sai na Maryam sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. Sai ce to ka cewa Annabi Isa ba ya da uba? Sai ya ce fa Isa, kaga Annabi Isa abuhu haƙiƙatan, wanda ubansa haƙiƙatan la majazan. Haka abin yake, ba ma majazi ba ne, haƙiƙa ne. Mahaifin Annabi Isa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Eh, ba laifi mu yi bayani don a gane. Ma'ana da aka busa mata wannan ruhin sai Annabi ya sadu da ita ta hanyar da shi ya sani, saboda haka su sai su fito su yi mana bayani. Sai ta ɗauki cikin Annabi Isa, ta haifi Annabi Isa. Annabi Isa yana matsayin ɗa ga Annabi Muhammadu. Ba kuka ce bai da uba ba? Ba kuka ce na Maryam ba ta da miji ba? To bari mu ci gaba.
Na ayar inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. To yanzu sai kawo mana na Annabi Adamu ba ko?
Allah ya za mu dace. To bari mu karasa sai mu yi ta'aliki a kai. Lihazal qurbi, sai ce ai saboda wannan kusanci ne na nasaba tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa. Annabi Muhammad yana matsayin uba, Annabi Isa yana matsayin ɗa. Sai ce ma kana bainahuma nabiyyun, shi yasa Allah bai da ya turo annabi tsakaninsu ba, saboda kada a rabe tsakanin ɗa da uba. To kamar kai masa tambaya, to ya aka yi an haihu kuma ba mu ji labarin ina aka yi aure ba? Sai ya ce a'a, wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Manzo Allah zai auri uwan ne a aljanna, sai an je aljanna, amma dai yanzu ba a yi aure ba duk da an samu haihuwa. Yanzu ɗan ɗan mine kenan? Haihuwar ta mice ce kenan? Yawwa, to sai su ba da, kar ku faɗa ku, su ba mu bayani, su fito su gaya mana Annabi Isa ɗan mine kenan.
Auren dai ba a yi shi a nan.
An ce ba a yi shi ba, za a yi shi a aljanna, amma ga da an samu. Sai ma ya bayani, sai ya ce adatuna na hannu, mu al'adan mu, ka duba fa, ya tsalkake kansa don ɗaya ya ci mutuncin manzon Allah. Sai ce al'adan mu da sauran ragowar mutane a tazwiju, auratayya ko aurarwa, yasbiqul walada, shi yake rigan ɗa. Duk wanda ka gani za a ce maka ga iyayensa. To in dai ɗan sunna ne za a ce sai da aka ɗaura ma iyayen aure sannan mi ya ce wai to mu haka muke. Amma shi Annabi Isa shi ba haka yake ba, ba haka yake ba. Sai ce walakin na hazal walada, sai dai wannan ɗa shi Annabi Isa alaihi salam wulida, an haife shi ne ta hanyar manzon Allah qabala an ya tazawwaja abuhu bi ummihi, kamin ubansa Annabi Muhammad kenan ya auri uwarsa Maryam. To na abubuwa guda huɗu ne. Na farko, kar ku manta, Yahudawa sun jefi na Maryam da irin wannan. Zaka ga Allah ma dunkule abin yake yi. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama, sai ce mi Allah bai ma faɗi abin da suka faɗa, sai ce buhutanan azima. Su Yahuda abin da suka jingina mana na Maryam na cewa ai kaza kaza kaza, sun jefe ta da wani sakamakon cikin Annabi Isa da take da shi. Allah in ya zo bai ma bayani, sai dai ce kiran ƙarya ne ma babba babba mafi girma. Wancan abin da Allah ya kore fa, sai gashi shi Alhaji Ibrahim ya zo ya ce a'a, Annabi Isa yana da uba, ubansa Annabi Muhammadu, kuma auren ma ba a yi ba sai an tada duniya an je aljanna. Sai ce nan haihuwar ta riga auren, to su zo su gaya mana me hukuncin wannan haihuwar, me matsayin Annabi Isa. To kaga a nan a cikin ayar ma Alhaji Ibrahim ya karyata Allah. Saboda mi? Allah cewa ya ahsanat farjaha, ta yi mi, amma shi sai ce a'a, an saka mata manzo Allah, an tusa mata manzo Allah, ta ɗauki cikinsa. Shi kuma Allah ya ce ta tsare al'auranta. Kaga tana ya ta Allah. Sannan duk musulman duniya duka, har ma inda ba musulmai ba, wasu daga cikinsu sun yi ittifaki kan cewa Annabi Isa ba ya da uba. To Alhaji Ibrahim a nan gasganta Allah ya ko ta shi yayi? A su za su ba mu amsa. Na biyu, ce wadda ya yi an haifi Annabi Isa amma auren ba ya ba, kuma Annabi Muhammadu shine ubansa. Shin girmama Annabi Isa ya koko cin mutuncin Annabi Isa ya yi? Su da za su ba da amsa, a ƙaddara ɗaya daga cikinsu a ce iyayensa a garka suka haife shi, sannan daga baya sai aka ɗaura ma iyayen nasu aure, zai ce ka ci mutuncinsa ko ba zai faɗi haka ba? Na? To wanda ya raba ma manzon Allah fa, wanda ya raba ma Annabi Isa fa? Sannan ita Nana Maryam da ayoyin Alkur'ani suka barrantar da ita cewa bata taɓa zina ba, cewa ta haɗu da manzon Allah ta haifi Annabi Isa, ita kuma tuhumar ta mi da mi? Sai ku fito ku ba mu amsa. Sannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai aure ta a aljanna, amma ana auren ya auku, shin wannan abin da manzon Allah ya meye sunansa? Wannan abin da manzon Allah ya da Nana Maryam meye sunansa? Ku fito ku ba mu amsa. In kuma wannan larabcin ba haka yake ba, to ku fito ku gaya wa duniya. Inda aka ja larabcin kuna da dama ku fito ku ce nan larabcin babu. Ga littafin. Ga littafin mun ɗauka mun karanta. A nan ma ya ƙara, to wannan shine dai a taƙaice. Sai ya ƙara wata kwaɓa kai da ya kai ya kawo ma ƙarshe ma sai ce na Maryam ɗin ma ba mace ba ce, namiji ce. Duka ya ce na Maryam rajulun ce fi suratin ra'atin, mace ce kawai aka sa mata hoton namiji ce aka sa mata hoton mace. Duka anan fa, amma wai duka mu ne maƙiya manzon Allah. Wannan ba Alaji wa tafsiri yake yi ba, ba zancen fana'i, ba zancen fana'i ake yi ba, aka raba kallahu.
Sirrul akbar
ba a sirrul akbaru bane, bale ku ce a wannan na alkhawas ne. Wannan tafsiri ne aka yi don kowa ya gane maganar Allah. To wai wannan abin da ya faɗa wai yana daga cikin abin da zancen Allah yake nufi. Kuma wannan duka fassarar wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Ka gani ayan ma tana ƙaryata shi, ayan ma tana ƙaryata Alaji. To wannan saƙo ne na Dr. Abdallah Gadon Ƙaya na biyar. Saboda haka sai su fito su ba mu amsa me matsayin manzon Allah akan wannan magana ta Shehu Ibrahim. Wannan abin da ya raba masa me shi, abin me matsayin Annabi Isa, tunda an ce ga ubansa amma auren ba a yi ba. Me matsayin na Maryam? Allah ya ce bata taba zina ba, amma kuma gashi an ce ta haihu ta hanyar wani kuma ba a yi auren ba. Sannan ijima'i da aka yi ƙarƙashin nusus da suka tabbatar da cewa Nana Maryam ba ta da miji, Annabi Isa bai da uba, Alhaji ya zo ya karya wannan ijma'in, ya ce fa'isa abuhu haƙiƙatan la majazan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ne matsayin wannan abin aure Alhaji Ibrahim Inyass? Sannan cewa na Maryam ma ba mace bace, namiji ce, wal iyazu billah, abun kwabar ta yi yawa. Lokaci ko bala? Saƙon yayi? To alhamdulillah. To saboda haka a wallahi su bi a hankali, kara muke musu. Eh, in ba su bi a hankali ba za mu fito da abubuwan da sai sun kasa bacci. Wannan kuma kaɗan daga ciki ne. Eh, muna ɗan taƙaita abubuwa ne. Kun ga littattafai nan, na so in karanta amma saboda wasu dalilai to an ɗan sassauta musu a haka. Eh, an ɗan sassauta musu saboda ba a baje komai. Wannan an ɗan haska ne, idan sun fito gaba ɗaya a mutane to sai mu daka su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa, wato laifin daɗi ƙarewa. Wato ba da ban lokaci ba, idan na bar malam zai ci gaba da sukuwa, zai ci gaba da bayani, yana fito da abubuwan filla-filla, dalla-dalla. Yanzu na san kowa da yake zaune a nan wajen, da waɗanda suke cikin masallaci da waɗanda suke waje, sun fahimci waɗannan abubuwan filla-filla, dalla-dalla. Sannan abin da nake so na daɗa jan hankalinmu ga baki ɗaya, wallahi ‘yan uwa, mu gane wani abu. Waɗannan abubuwan da ake fito da su, ba wai ana fito da su ba ne don mu ji daɗi mu more, ba wannan ba ne. Wallahi waɗannan mutanen taimakonsu muke, muna taimakon shehunansu. A ƙa'idar hadisin nan da manzon Allah yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, wato ƙarshen zalunci a duniya shine mutum ya koyar da irin waɗannan abubuwan a cikin littafinsa, mutane su koya kuma su aikata. Shi da ya faɗa ya zalunci kansa, mutanen da suka aikata an zalunce su. To kaga waɗannan su suka fi cancanta ya zamana ka taimake su. Wato wannan maganar na faɗe ta a lakcar da muka yi ta farko, mutane sun ta bugo min waya, wai ya zan ce wai taimakon su muke kuma muna taimakon shehunan. Abin da yake akwai shine, yan uwa, mu lura, duk mutumin da ya koyar da shirka, ya koyar da bid'a, idan wani ya aikata yana da kamashan abin da ya koyar ko bai da kamasho? Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Haka nan ma man sanna sunnatan sayyi'atan ila akhir hadith. To kaga idan ka koyar da wani abu mummuna, to duk lokacin da ka aka aikata wannan abu mummuna, za ka yi ta samun alhaki ne, kana ta samun zunubi. To idan wani ya zo mai da'awa ya yi wa mutane bayani, suka takaita aikata wannan abun nan ɗin, kaga kai da ka koyar da wannan abun ka taimake shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyi da dama ya yi bayani akan irin waɗannan abubuwan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijin minan nar. Lokacin da 'yan wuta suka haɗu da 'yan uwansa a cikin wuta, Allah yake cewa hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar.
Allah ya ce qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Kaga ya ce waɗannan, ya Ubangiji, waɗannan su ne suka ɓatar da mu, ka ninka musu ninki ba ninki na azaba. Kuma waɗanda aka ɓatar ɗin Allah yake faɗa yake cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati, sai ya ce wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Can kuma Allah yake cewa cikin suratul Fatir, walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Zuwa ƙarshe, qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimun. Wa qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu bal makru al-layli wan nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Kaga waɗannan ayoyin me suke nuna mana? Asara da nadama da tsineneniya da za ta afku lokacin da ka haɗu da wanda ya ɓatar da kai, wanda ya ɗora ka akan wata turba wacce ba ita ce ta Alkur'ani da sunna da koyarwar magabata ba. Malam a bayanansa ya ɗauko wata magana wanda na san malam takaicewa yi, amma ni zan daɗa fito da ita. Malam yana bayanin cewa galibi mutanen nan idan suna so su wautar da hankalin mutane, sai su ce maganganun sufaye ba a ganewa, ko maganganun mutanen su ɗin nan ba a ganewa. Har suna ɗauko wata magana ma ta Ibn Taymiyya wanda ba su fahimci magana ta Ibn Taymiyya ba. Amma abin da ni nake so su fahimta, wallahi malaman waɗannan mutanen sai ya nuna mana ba sa yin karatun littattafansu ma. Idan aka ba su falala kawai sai su kunnan uwar shegu su tabin wannan falalar, amma su koma inda suna bin littattafan filla-filla da sannu ma wallahi da kansu za su fahimta su gane. Amma abin da yake faruwa shine Shehu Ali Harazimi, wanda shine yake wa Shehu Tijjani rubutu, idan ya faɗa sai ya rubuta na Jawahirul Ma'ani, wanda kuma Shehu Tijjani ya faɗa yake cewa duk abin da Aliyu Harazimi ya faɗa to ni na faɗa. Yana cewa akan shehunsa Shehu Tijjani, ya ce ya takallamu bi ibaratin nas aljariyati bainahum. Ya ce Shehu Tijjani yana da fasaha sosai. Ya ce duk maganarsa yana magana ne da ibarori na mutane da yanda take gudana a tsakaninsu. Wa yubayyinu lahum bilisanihim, kuma yana musu bayani filla-filla da harshensu. Ya ce fa yafhamu anhu alim alimu, mai ilimi yana fahimta duk magana Shehu Tijjani. Haka Ali Harazim ya faɗa, ya ce duk mai ilimi yana fahimta Shehu Tijjani. Ya ce wal'ami, da wanda ma bai karatu ba, in dai Shehu Tijjani aka ce maka Shehu Tijjani ya faɗi kaza, to za ka fahimta. Ya ce walfatinu, da mai kaifin fahimta. Ya ce walgabiyu, da wawa ma yana iya fahimta. Wawa ma idan su ya magana yana iya fahimta. Ya ce wa yubayyinu lahum maratibad dini wa maqamatil yaqini, yana musu bayanin maratibad dini, martabobin addini, wa maqamatil yaqini, da maqamomi na yaqini. To kaga a nan wajen maganar ka zo ka ce wai waɗannan maganganun ba a fahimta ba a ganewa, ai bai taso ba. Sannan kuma akwai Muhammadul Mushiri, wanda malam yayi bayanin sa ɗazu, yake cewa yana siffanta shehunsa Shehu Ahmad Tijani, ya ce ma audaha ibaratahu, ma audaha, ya ce ya mamakin fitowar ibarorinsa, wa ma ahsana isharatahu, ya ce ya kyawun isharorin da yake yi. Saboda haka kenan duk abin da yake ka ce wai ba ma ganewa ne, waɗannan maganganun da ake faɗa ba ganewa muka yi ba, a'a, wallahi tallahi kowa yana iya ganewa. Su sun faɗa da kansu sun ce kowa yana iya ganewa. Ku ne yanzu dai kuke so ku kautar da hankalin mutane da ake so a fahimtar da mutane su haƙura su daina bin wannan hanya, su dawo har hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan tsaya ni tike da magana a Sheikh Ibrahim Inyas. Sheikh Ibrahim Inyas yake cewa wa min khasiyati tariqil qaumi, ya ce yana daga cikin Abubuwan da suka keɓanci ɗariƙil ƙaumi, hanyar sufaye, an alƙaumu sufaye ɗin. Ya ce anna sadiqa minal muridina, ya ce duk mutumin da yake muridi mai gaskiya wajen muridanci, idza dakhala tariqahum ya'rifu jami'a mastalahu alaihi bil khasiyya. Yace kana shiga ɗariƙar to za ka fahimci duk wani istilahi, duk wasu maganganu da suka faɗa wanda suka yi shi a keɓantarsu, to za ka iya fahimtar wannan. Bi mujarrati idza dakhala, ya ce min awwali qadamin yad'uhu fi tariqihim, ya ce yana ɗora kafa wajen shiga hanyar to zai gane komai. Hatta ka annahu alwadi'u lidhalika alistilah, ya ce kai sai kaga ma muridin nan ya zama kamar shine ya kirkiro wannan istilahat din, ka annahu alwadi'u, kamar shine ya kirkiro su ya sanya su. Yace wa laysa zalika li ghairi sadiqina, ya ce wannan bai afku ba ga waɗanda suke ba sadiƙai ba. To abin da muke so mu faɗa a nan wajen, wato kaga Malam Bashir Umar Argungun da ya yi wannan bayanan ya san ɗariƙar kuma da yana ɗariƙar. Kaga kenan tun da tun yana tun kafin ma ya nuna a ilimi ya san waɗannan abubuwan kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa. Kana shiga za ka fahimci abin. Wanda insha Allahu wajen kwalkwalewa akwai Malam Anas, na ga bakin sa yana motsi, na san sai ya zo ya ce wani abu. To insha Allahu lokaci ko? To insha Allahu zan tike da wani bayani wanda malam ya bayani ya ɗan yi ishara da shi amma bai shigo da shi ba. Wato waɗannan abubuwa ‘yan uwa da muke faɗa, wallahi muna faɗa ne ba don komai ba, don mutane su san abin da ke ƙunshi a cikin waɗannan abubuwa. Idan muka fahimci hanyar muka guje mata shikenan, ba ma bin hanyar kowa. Yau inda a ce Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ne yake da waɗannan kurakuran a cikin littattafansa, wallahi sai mun fito mun bagaya wa al'umma cewa wannan abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗa ba addini ba ne. Wallahi sai mun fito mun faɗa. In za a samu wani malami a cikin malaman sunna ya fito ya faɗi wata magana wacce ba ita ce tafarkin manzan Allah ba, ba ita ce tafarkin sahabbai ba, wallahi muna kan gaba sai mun fito mun faɗa. Kai wannan abin sananne ne gare ku, za ku ga cewa wasu daga cikin malamai idan suna karatu, malaman sunna sukan zo su faɗi magana ta Shekul Islam Ibn Taimiyya su yi tawakkufi akan ta, su ba mu san dalilinsa ba. Sheikh Usaimin ya yi haka, an tambaye shi akan zikirin da Shekul Islam Ibn Taimiyya yake yi bayan sallar asuba, ya hayyu ya qayyum, wanda Ibn Taimiyya ya ce tana raya zukata. Wannan abin da ya faɗa, aka tambaye shi aka ce me za ka ce akan zikirin? In ka kalli zikirorin duk sun tabbata a sunna, amma keɓantar da wani lokaci kuma a ce tana raya zukata tana kaza, an bincika ba a gani ba. Wallahi Ibn Usaimin sai ya ce cewa wannan magana ce aka same ta a cikin maganganun Ibn Taimiyya, ya ce wala Allah ijtihadinsa ne, ya ce kuma mu ba mu tsaya akan wani hadisi da yake bayani akan wannan ba, saboda haka mun ban masa kayansa. Kaga wannan shine ka'ida ta ilimi, shine ka'ida ta ilimi. Kuma a nan wajen kasancewar Ibn Taymiyya yayi wannan kuskuren, yanzu ya fita daga cewa jagora ne na Ahlus sunna? Bai fita ba. Saboda me? Kakaf littattafan Ibn Taymiyya ba za ka taɓa samun wata nukuda da ake koyar da shirka ba. Ka san illar, babbar illa shine duk hidimar da kai wa addini idan aka same ka kana koyar da shirka kuma kana cewa a aikata shirka ko a yi maka shirka, to wallahi duk abin da kai a baya ya ɓaci. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kafin manzon Allah ya faɗa ga dukkanin annabawa, ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Yace wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al muhsinin Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Sai ce walau ashraku, inda za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malu, da abin da suke aikatawa ya ɓaci ga baki ɗaya. Menene?
Wasu 'yan ɗariƙa ne.